Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Matar Sadiq, wanda marubuciya Sana S. Matazu ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Sadiq sai 5 ya dawo gida. Lokacin Safiya bata dawo ba, sai 6 ta shigo tare da Modi driver, shi ma ya ɗauko Jidda. Cike da fara'a suka shiga ciki, Jidda na ɗauke da kayan Safiya. Hajji ta tare su tana oyoyo uwa da ɗiyarta. Da murmushi suke mata ya kaɗaici. Kai tsaye Safiya ta wuce ɗaki ta watsa ruwa, duk ta gaji. Ta sa riga mara nauyi ta nufi ɗakin girki, tuwon alkama ta ɗora. Ɗayan gas ɗin kuma ta ɗora farfesun kayan ciki. Tana shirin fara gurza ɗanyar kuɓewarta, Jidda ta shigo da sallama. Ta amsa mata tana dariya ta karɓi aikin. Ita kuma ta ja kujera ta zauna. Tana danna waya, can Hajja ta shigo tana fara'a ta zauna suna hira jefi-jefi. Ta muskuta da son kawo gulma ta fara. Ai mai gidan shi ma ya je aiki, bai jima da dawowa ba. Batun ya mintsini zuciyarta. Gaskiya Sadiq bai kyauta mata ba. Amma ta kanne ta haɗe fuska. Allah ya kyauta. Kawai ta furta ta ci gaba da aikinta sumsum ta bar wajen. Gulma. Jidda ta furta a kuɓule. Safiya ta kai wa bakinta duka. Kar in kuma ji. Ana kiran magariba ta gama farfesun, ta kwashe tuwonta ta ɗora miya. Suka je suka yi sallah, bata tashi a gurin ba tana kan abin sallarta. Tana gwada wa Jidda yadda za ta haɗa miyar har ta gama. Ta kwaso ta shirya wajen. Ta shirya wajen cin abinci, ta sa ta ta ɗora zoɓo da dakakkiyar citta kan gas da kanumfari. Mintuna 10 ta sauke shi ya sha iska, ta gwada mata komai, ta haɗa lemon zoɓo da kokomba da ɗanyar citta, aka jefa ƙanƙara, suka miƙe suka bi jam'in isha'i. Suna idarwa ta wuce ɗakinta ta shirya cikin riga da wando masu sulɓi da santsi. Ruwan hoda, rigar iyakar ta gwiwa. Tana da shape da zaiba a jikinta. Ta gyara gashinta, ba ta yi kwalliya ba, kai tsaye ta wuce wajen cin abinci ta haɗa wa Hajja nata. Kasancewar ba ta fitowa wajensu. Ta ɗauki kwando ta kai mata, ta kira Jidda suka fito wajen cin abinci. Suna zaune shiru ta miƙe, har ta sa Jidda kiran Lubna sai ta fasa, ta miƙe ta nufi sashin Sadiq saboda sautin TV da ke fitowa. Da sallama ta shiga, ya zuba mata ido, ko me ya tuna sai ya ɗauke kai. Cikin murmushi ta dube shi ganin da gaske baya ta ita. Ta zauna kusa da shi tare da shigewa sosai jikinsa. Ta ɗago fuskarta, ya dai? Kika tsare ni da ido? Komai ma my man. Hakan dai kika ce. Awarki nawa baki neme ni ba? Afuwan, na yi laifi amma kana cikin zuciyata. Janye jikinsa ya kawai ya maida hankalinsa kan kallo, ta miƙe tana dira ƙafafu. Cikin sauri ya saki remote yana dariya. Wallahi na haƙura. Kar ki walishe min da baby, haka ake rayuwa. Wai ma satin nan kun je ganin likita kuwa? Sauban ya bani koken kin ƙi yadda a yi scanning, why? Ƙyale Sauban. Kawai sai na je a yi mun, wallahi komai normal. Au. Tambaya ma kake yi na je asibiti? Ina za ka sani kana hidimar aurenka. Ta ƙarasa tana mishi gwalo, ya ja hancinta. Mu je wajen cin abinci. Me kika girka mana? Mu je ka gani, okay. Kai tsaye wajen cin abincin suka nufa. Suka zauna, ta dube shi. Ka kira antin Jidda mana mu ci abincin, ƙyale ta. Cikin sauri ta kada ido tana nuna masa Jidda da ke zaune, ya miƙe ba don ya so ba ya nufi sashin. Kusan mintuna 20 ya ɗiba har ranta ya soma sosuwa ta kanne. Lubna kuwa turke shi ta ne masa sababi kan me zai tafi ya bar ta, ya dawo kuma bai neme ta ba. Ransa ya ɓaci amma ya share ta kawai, ya umarce ta ta fito su ci abinci. Ta fito tana ƙunƙuni. Tunda suka doso wajen ake kallon kallo, ba laifi kowacce ta yaba da kowacce. Ta zauna tana taunar cingom, Jidda ta gaishe ta, ta amsa a yatsune. Cikin murmushi Safiya ta muskuta, amaryarmu ina yini, ya baƙunta, lafiya? Ta furta ta ci gaba da danna wayarta. Haushi ya ƙume Sadiq ganin yadda ta yi wa Safiya. Ya yi ƙwafa tare da murmushin mugunta. Please matar Sadiq, ki ciyar da mu. Na fa ƙagu, ƙamshi yana cika min ciki. Lubna ta ɗago a razana jin sunan da ya kira ta da shi, yana wani langaɓe kai. I'm sorry.
A'a. Sofifi Sofiyona, ba kya ji na? Ina jin ka. Miƙewa dai ta zuba wa kowa, Sadiq sai murna yake an yi mutuminsa. Haka ma Jidda sai da ta gama zubawa ta tura wa kowa sannan ta zauna. Lubna ta sauke idonta kan abincin a kufula ta miƙe. Menene wannan? Duk suka bi ta da kallon mamaki wanda Sadiq da yake aika loma. Wallahi ba zan ci ba. Fu ta bar ɗakin. Ya yi dariya, Safiya kuma ta tausa murya. Please ka bi ta. Ta faɗi me take so a ɗora. Baƙuwar mu ce, ba ma bar ta da damuwa ba. Ban san ba ta so ba. Wallahi kar ta ci ɗin. Ai ke ba baiwa ba ce ko ya Jiddona? Ban 5 in baki 10. Suka tafa hannuwa ya kashe ido ta wurga wa Jidda harara ta miƙe. Dama ta gama sauran ta farfesu. Wallahi ko uncle, good night. Sai na ci tuwon gidanku kuluwa. Da gudu ta bar ɗakin tana kwatanta maganar Lubna, Safiya ta yi kwafa. Za ka sa yarinya ta raina maka mata. Wannan ba ɗabi'a ba ce mai kyau. Yana shirin magana wayarsa ta yi ƙara. Ganin sunan Momi ya sa jikinsa sanyi ya ɗaga yana sallama. Bata amsa ba, bata jira gaisuwarsa ba ta hau faɗa. Inda take shiga ba nan take fita ba, kan me za su bar Lubna da yunwa? Ta ƙarasa magana tana umartar sa ya bawa Safiya wayar. Ya san ba magana mai daɗi za ta faɗa ba amma ba shi da zaɓi ya miƙa mata. Assalamu alai. Ke dakata. Har kagen kai ki bar ɗiyar arziki da yunwa? Ina ce ba mai dattin hula ne ya kawo ba. Ko za a kwasa a kai masa ne? Ta ci gaba da zaginta ta yi mata tas. Insha Allahu za a sama mata abin da take so Momi, sai da safe. Da murmushi ta miƙa masa wayar, a fusace ya miƙe zai nufi sashin Lubna, carab ta riƙo hannunsa. Yana ƙoƙarin ƙwacewa ta saka idonta cikin nasa, tuni ta samu lagonsa. A'a Sadiq, kar fa mu yi haka. Yaushe ake kuɗin gida gari ya tashi? Ke kika sani, ni ban gane zaurancen ki ba. Ki bar ni in koya mata hankali. A'a fa Sadiq, kai wa Allah ka sassauta nutsuwarka. Ka taimake ni don girman Allah ka yi abin da Momi ke so, ko don farin cikinta. Momi ce fa. Jikinsa ya yi sanyi, me kike so in yi? Don wallahi ke dai kin gama girki sai dai gobe kuma. Kuma ma na kusa sauke miki shi daga kanki. Ka ɗauke ta ku je wajen cin abinci to. Wajen me? Wasa kike? Ina saurayi ban je ba sai da na ajiye ku? Ta yi shiru. To ga kek a ɗakina ka kai mata da coke in za ta ci. Ko Jidda ta dafa mata indomi. Tausayin Safiya ya tsirga masa, ita dai zaman lafiya take nema. Kanta ya shafa suka lumshe ido saboda baƙon yanayin da suka samu kansu. Ta yi saurin janyewa ta nufi ɗaki ta ɗauko masa. Ya karɓa tare da sunkuyawa zai sumbace ta, ta yi saurin janyewa. Haram. In ji wa Sofina? Ya faɗa yana zare ido, ta yi murmushi ta sunkuya daidai bakinsa. Sai da ta fuskanci ya samu nutsuwa ta janye tana nuna masa agogo, ya lumshe ido. Ki jira ni nan. Kai kawai ta ɗaga masa yana ba da baya ta shige ɗakinta ta ƙulle gudun dawowarsa. Lokacin da ya shiga ɗakin Lubna kawai zube mata ya sa kai zai fito, ta miƙe a zafafa ta tare shi. Wallahi babu inda za ka. Dan ka maida ni sakarya a kawo ni jiya, yau ka soma nuna min ƙasƙanci. Sadiq ya haɗiyi wani miyau muƙut ransa na suya. Kauce Lubna, ina da aikin yi, ba na so ki tunzura ni. A kuɓule ta ce aikin yi ya wuce zuwa wajen 'yar matsiyatan can? Wallahi babu inda za ni. Bata yi aune ba ya hankaɗe ta ya suri fulo ya fito falonta ya ajiye. Baya son ma ya je sashin da ta zargi gun Safiya za shi. Yana jiyo kukanta ya yi banza ya wuce falo wayan babu Safiya. Ya girgiza kai ya dawo ya kwanta sai juyi yake a tsakar ɗakin. Yana jin ƙunci a cikin ransa. Zuciyarsa na tunzura shi ya tafi wajen Safiya. Wata na tunasar da shi rashin adalci kenan. Ɓangare ɗaya tsanar Lubna ce maƙare a ransa, musamman in ya tuna wani ya riga shi shiga, ya riga shi mallakarta. Tsakiyar dare ya ji mutum a jikinsa ya farka yana mutsutsuka ido. Sosai Lubna ce ta maƙalƙale shi, ya mata banza ya koma baccinsa. Ya soma bacci ya ji tana neman zauta shi. Hakan ya ƙara ba shi tabbacin wace ce ita. Ture ta ya miƙe ya shige ɗakin ya samu ƙulli, takaici ya kashe ta. Ɗakin saukar baƙi ta koma ta kwanta saboda har da ƙwallarta. Ɓangaren Safiya yau kukan da sauƙi sai hawaye da ta ɗanyi, daren ma dai raya shi ta yi.
Sai ta ga tsayinsa, a ranta tana ayyana haka za su share sati ɗaya tana guntsar wannan takaicin. Addu'a take sosai har ta samu sassauci. Da asuba Sadiq da ya dawo, kai tsaye sashin Safiya ya wuce saboda jiyo sautin karatunta da ke tashi. Cikin nutsuwar ruhi da zuciya. Ya jima tsaye bakin ƙofa har ta kai aya ta ɗaga hannu tana addu'a. Tana gamawa suka shafa tare. Ta sauke hannun tana murmushi ta miƙa masa hannu su yi gaisuwar safe. Sai ya janye yana haɗe rai. Ta san laifinta, sai ta haɗiye hannuwa tana dariya. Kaina bisa wuyana. Ya wuce, kin bari dai da kewarki. Kwana nawa ne? Saura fa kwana 5, ni kuma na ƙara maka sati 2. Kashe ni ki huta, muƙus. Ya tsare ta da ido, baki bacci ba ko? Murmushi ta sake yi tana shirin magana aka banko ƙofar bam. Cikin huci take magana. Tsabar munafurci, jiya kun raba dare tare. Yau kuma da duku-dukun safiya kayo sashinta, ai wannan ma zalunci ne. Su biyun suka yi shiru kawai, sai ya miƙe ya raɓe ta zai bar ɗakin, baya son jawo Safiya magana. Bai aune ba ta shaƙo wuyansa, ai kuwa bai jinkirta ba ya bata lafiyayyen mari. Ya ɗaga zai ƙara, carab aka riƙe hannunsa. Cikin raunin murya ta furta, "Ban san mijin Safiya da saurin fushi ba, balle ta da ƙwanji a kan mace ba." Sai ta saki hannun ta shige bedroom, shi ma ya wuce sashinsa. Suka bar ta nan shanye da baki. Sai 6:15 Safiya ta fito. Kasancewar ba ta da ɗaukar darasi, kai tsaye ɗakin girki ta nufa. Abin mamaki, Jidda ta sauke tea tana fere dankali. Da fara'arta ta ƙarasa tana sa mata albarka. Suka ƙarasa ferewa, Jidda ta hau suya, ita kuma tana ɗumama tuwon jiya saboda Hajja da Sadiq. Cikin sauri-sauri ta kammala gyara tuwon ta kai masa wajen cin abinci. Waya kawai ta kira ta shaida masa, ta sa Jidda ta kai wa Hajja nata. Lokacin da ta kawo tea ɗin ta iske har ya soma cin tuwon. "Afuwan, yau na yi latti, baka fara da ruwan zafi ba." Ɗan adam ajizi ne Safiya, aiki yana yi miki yawa. Ya kamata a samo mai aiki. Kar ka damu, zan dawo da Baba cikin satin nan. Kin tabbata babu matsala? Insha Allahu. Shikenan, na gode nawan. Ya kanne ido, ta tura baki da sauri ta koma wajen suka kwaso dankalin wanda aka feffere cikinsa. Aka cusa nama dakakke da attaruhu. 8:30 suka gama, da ke gas ɗin mai huɗu ne. Ta sa Jidda ta kira Lubna suka zauna cin abinci. Jidda kuwa ɗiba ta yi a flask, Mudi ya tafi kai ta makaranta. Suna gamawa ya haɗa su ya musu faɗa tare da nuna masa dukkansu matansa ne. Babu wacce ta tanka. Ya yi musu bayanin kwana 2 za su ke yi. Sai lokacin Lubna ta tanka, ta fi son ɗaiɗai. Safiya ta ce a je a haka. Ranar Sadiq bai fita ba, a gida ya yini. Da yamma ya ɗauki Safiya da Lubna suka zaga gari, daga nan suka je suka gaida Abbu. Suka biya suka dawo da Baba mai aiki. Haka zamansu ya ci gaba da gudana. Lubna akwai kallon raini da yarfa magana. Wannan baya damun Safiya tun da ƙarfe 1 baya amo. Matsalar da suka fara fuskanta, Lubna ba ta girki, duk ranar girkinta ba sa samun break. Tunda Baba ba a nan take kwana ba. Tilas aka dawo da Baba aka ba ta ɗaki a can hanyar lambu. Gogon nasu sarkin ƙyanƙyami ya gwammace ya ci na waje don Safiya na dafa masa za a soma dambarwa. Wannan ta kau, ranar da ta fita aiki ba za ta gyara ɗakin Sadiq ba, sai dai Safiya ta gyara. Ga cikinta ya soma nauyi, tilas ta haƙurewa zuwa ɗakinsa, sai dai ya iske ta. Da ya yi ƙorafi ta nuna masa hawa sama ne ke mata wuya. Kwata-kwata Sadiq bai sake mu'amala da Lubna ba. Ya dage a kan sai sun je gwaji. Tun tana ɗauka wasa har gaban Momi magana. Shi kuwa Sadiq ya ce a tafau sai ta je gwaji. Ya kawo gwajinsa ya dire wa Momi, ransa ƙal da ya samu yana da lafiya don kwana yake zulumi. Shi yasa tun lokacin bai yadda ya kusa. Ita kuwa Lubna ta kafe kan babu inda za ta. Momi na zuga ta wai Safiya ce ta yi mata asiri. Ganin ya ƙi ba da kai bori ya hau ya sa ta je aka yi mata, wanda shi ya kai ta da kansa. Babu sida kamar yadda ya yi tunani, sai dai an gano infection. Lamarin da ya girgiza ta kenan, ta san tana da shi dama tuni, shiru ta yi. Da suka dawo bata sanar da Momi ba, nunawa ta yi babu komai. Shi kuwa Sadiq ya ɗora mata cewar ta nemi magani, in ta warke yana maraba da ita. Bayan ya buɗe mata ganin likita duk sati, ko da wasa bai gaya wa Safiya ba. Bayan sati guda Momi ta sake tuntuɓar ta, sai ta sanar da ita Ai babu komai tare da ita sai infection. Mommy ta yi tsaye. Lubna, sai kin tashi tsaye, wannan muguwar ce ta yi miki asiri. Ai kuwa Mommy, amma ki bar ta sai na ɗauki fansa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.